Addu'a su mustajaba. Su ne Allah ya shafe musu sallah. Wanda yake da muƙamin ruhu, ko ya sallah ko kai ya sallah, wani ya kai wani muƙami, wani muƙami ake hawa kwana 40 ba a sallah a ciki. To masu muƙamin ruhu su suka san wannan matsayin. Duk wanda ya hau muƙamin ruhu sai ya kwan 40 cif cif bai sallah asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Zamansa ba mai cewa kuma yi kuma ya fito yi halarar ce haka mukamin. In an shiga wannan mukamin sai an ba sallah kwana 40, sai kuma ka ci gaba. Ka duba wani littafi da ake cewa Abadalatu, wani littafi ne na sufaye, babu shi duba sun kundayen Shehu Jibril ma shi kayan Shehu Ali Harazmi, ba za a samu wannan littafin ba.
Badalatu.
Abadalatu.
Abadalatu.
Amma a kayan Shehu Jibril ma akwai, a kayan gidan mu akwai, ni ma a kayana akwai Abadalatu. Idan ka kai mukama sai kai kwana 40 ba sallah, ko da azumi ya zo ba azumin ma sai, amma an kwa 40 din sai wannan hijabin shi ya yi kuma sai koma.
Sai kuma Allah sai bakau.
sai a ci gaba da aiki.
Wannan magana ta dattijo Malam Mahadi babu shakka da akwai ta a cikin littafi a rubuce, ba shaci faɗi yayi ba, ba son zuciyarsa i faɗa ba, kuma ba hauka yayi ba, kamar yadda na ga wani cikin masu son zuciya ya zo yana yin wannan da'awa ɗin. Asali ma abin da suka yi gare shi zalunci ne. Ba yadda za a yi mutum ya zo ya zauna ya yi da'awa ya faɗi littafin da maganarsa ta zo a ciki ba tare da kun koma kun tabbatar akwai ko babu ba. Kawai wani ya zo ya zauna da ka ya kore maganar, ya ce ƙarya ne, ya ce ma hasali wanda ya faɗi maganar ma yana da motsi a kansa mahaukaci ne. Wannan zalunci ne kuma cin amana ilimi ne. Wajibi da amana ta ilimi tana wajabta sai kun koma asalin maganar da ya faɗa. Shin akwai a littafin da ya faɗa ko babu? Idan da akwai ta, ku kore maganar daga tushenta, ku haukatar da asalin wanda ya fara faɗarta domin kada mutane su ci gaba da ruɗuwa da ita. Wannan shine wajibinku. Kamar da dattijan ya faɗa, ya ce a cikin littafin Al'abadila tabbas da akwai ta, amma ba Abadalatu ba kamar yadda ya faɗa, Al'abadila ne. Littafin wallafar Ibn Arabi Al-Hatimi At-Ta'i mai littafin Fususul Hikam ya faɗi wannan magana a littafin Al'abadila, wanda Al'abadila shi Ibn Arabi ya yi ƙoƙarin tattara shehunai sufaye waɗanda sunayensu ya kama daga Abdullahi, to su ne tattara su su 97, ya sa wa littafin suna Al'abadila. Abadila da muka fi sani su ne wanda suka shafi sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama matasa da suke maɗauka hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam: Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Zubair, Abdullahi dan Amr dan As, Abdullahi dan Abbas. To shine ya ara daga wannan suna isa wa littafinsa suna Al'abadila. To idan ka koma wani littafi nasa, shafi na 137 zuwa shafi na 138, zaka ga Ibn Arabi ya kawo tarjama ɗaya daga cikin su, sunansa Abdullahi ibn Dawud ibn Abdul Gaffar. Wannan Abdullahi dan Dawud dan Abdul Gaffar, a ƙarƙashin tarjamarsa Ibn Arabi sai i kawo wata magana tasa, yake ba da labari dangane da wata halara ta haiba, wata halara ce ta haiba, haibar Allah tabaraka wa ta'ala, wadda wasu daga cikin sufaye sun shiga cikinta sun kwan 40 ba sa sallah, wasunsu sun kwan 70 ba sa sallah, wasunsu kwanakin da suka yi ma sun ɗora akan kwanaki 70 ɗin ba sa yin sallah. Ya ce randa duk aka samu sufi ya yi fana'i ko ya shiga cikin wannan hadara, to ba shi da wata haraka ta salata al'ada ballantana ta ibada. Ga abin da yake cewa: taglibu haibatullahi ta'ala alal qulubi. Haibar Allah, kwarjinin Allah tana yin galaba, tana yin rinjaye akan zukata, bi haithu, ta yadda la tazharu alaihi harakatu ibadatin aslan wala ada. Tana yin galaba a kanta ta yadda ba ta bayyana ga arifi kowane irin motsi, motsin nan na ibada ike ko motsin al'ada.
Motsin ibada kaman sallah kaga motsi ce, kaman tafiya masallaci motsi ne, kaman azumi motsi ne. To idan mutum zuciyarsa ta narke a cikin wannan haiba ɗin ta Allah, baya iya yin wani motsi na ibada ma ballantana na al'ada. Sai ya ce wa qad makasa Abu Yazid al-Bastami, haƙiƙa Malam Abu Yazid al-Bastami ya zauna zaman dirshan 40 yauman, tsawon kwanaki 40, ma salla, bai taɓa yin sallah ba, bai sallah ba wannan kwanaki 40 ɗin, min haibatillahi. Wannan ba dan komai ba sai dan wannan halara ta haibar Allah. Sai ya ce hatta sa'ala rabbahu, har sai da Abu Yazid ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ubangijinsa, an yarzuqahu min al-ghaflati, ya ce ya Allah ya azurta shi da rafkana, ya azurta shi da muƙami na gafala daga barin ganin haibar Allah ɗin, ya ɗan daina ganin wannan kwarjanin na Allah, a rage masa wannan haibar ta Allah da yake cikinta, qadara ma yu'addi bihi sala, da gwargwadon yadda zai dinga yin sallah. Amma matuƙar yana halacce da Allah, matuƙar yana wannan halara yana ganin haibar Allah, to ba zai yi sallah ba. Sai ya roki Allah ya ce to ya Allah, wannan haiba ɗin taka da nake tare da ita ko da yaushe, da Allah dan azurta ni da gafala, dan dinga gafala ina dan mantawa da haibarka, da gwargwadon yadda zai ishe ni lokacin sallah ya inje in sallah. Wannan Abu Yazid ya kwan 40 baya sallah saboda yana wannan halara. Sai ya ce wa qa'ada ba'du shuyukhina, wasu kwa daga cikin shehinanmu sun yi zaman dirshan 70 yawman ma sallah, su kwa sun zauna kwana 70 ne ba su yi sallah ba, au akthar, kai wasun su ma sun zauna sama da kwana 70 din ma ba sa sallah, fi hadhal maqam, a cikin wannan muqamin. Shi yasa dattijon yake faɗa, ya ce muqami ne, muqami ne ake zuwa ba a sallah kwana 40, gashi Abu Yazid ne yayi ta. Sannan ya ce wasu ma daga cikin shehinai sun kwan 70 ba sa sallar, kai wasun su ma sun ɗora akan kwanaki 70 ɗin, fi hadhal maqam, a cikin wannan muqamin. Wani ya fito kawai ya kore ya ce babu saboda son zuciya. Wannan shafi na 137, in ka je shafi na 138 a cikin maganar sai yake cewa wa qala, dai shi wannan malami Abdullahi ibn Dawud ibn Abdul Ghaffar yana cewa kullu bala, dukkanin wani bala'i da kake iya ganin sa a duniya da zai iya faruwa da mutum, ahwanu alal arifi, to bala'i ne mafi sauƙi ga arifi, min salati raka'ataini ma'a haiba, sama da ka ce wannan arifi ya maka sallah raka'a biyu alhali yana cikin wannan muƙami na haiba. Duk bala'i sufi zai iya kallon sa a matsayin bala'i ne mai sauƙi, amma ban da sallah da gwargwadon raka'a biyu, ina kuma salloli biyar a rana, raka'a biyu ma bala'i ce a gurinsa. Yace bal idza stahkamat minhu, duk lokacin da wannan halara ta kame mutum ya narke a cikinta, ta zama ita take da control a kansa, tahulu bainahu wa bainal haraka, to wannan halara tana shiga ta zama shamaki tsakanin shi wannan arifi da kuma kowane irin motsi. Wassalatu haraka, ita ma ko sallah ai motsi ce. To kaga ita ake ta misali da ita, wassalatu haraka, to ko sallah ai ita ma motsi ce. To wannan halara za ta shiga ta zama shamaki tsakanin wannan arifi da yin sallah. Saboda haka zai tsawo kwana 40 bai sallah ba, ko kuma zai yi kwana 70 kamar yadda ya ambata wasu shehunan sun yi, ko kuma zai dora akan kwanaki 70 ma ba tare da ya yi sallah ba. Wannan wani irin addini ne haka? Wannan wani irin bala'i ne haka? Saboda haka ku yadda kun zo kun lalata mutane addini ne, kuma ku ji tsoron Allah lokacin da kuka tashi za ku barranta daga irin waɗannan ɓarna teku, ku lalata su ko kuma ku barranta da su daga asalinsu, daga tushensu. Amma kawai wasu su zo su yi ɓarna, ku zo ku ce ai ba ma tare da su, wannan fa ba zai fitar da ku ba. Yanzu ina amfani ka zo ka ce masa mahaukaci ne, ai ba daidai ya faɗa ba, kuma ga ta a littafi. To yanzu ya za a yi da mai littafin? Yanzu abin mamaki sai a ga kun yi shiru akan mai littafin. Wallahi ku ji tsoron Allah. Kishin Allah ya zama shi yake rinjaye a zuciyarku sama da kishi akan malamanku. Wannan al'amarin amana ce. Wannan al'amarin Allah zai tambaye ku akan sa. Saboda haka wannan muƙami da dattijo ya faɗa gashi a rubuta a cikin littafi Al-Abadila, shafi na 137 zuwa shafi na 138. Allah ka raba mu da wannan muƙami, ka tabbatar da mu akan addini na gaskiya, ka gyara mana imaninmu.